Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Yace, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wane ne mafi cancantar in kyautata mu'amalata da shi a cikin mutane? Ma'ana dukkan mutane, wa ya fi cancantan ya more ni, ya ji daɗin mu'amalata, kyautatawa ta, ya fi kowa mora? Annabi ya ce ummuka. Annabi ya ce mamarka. Jama'a muna ji? Kala sai ce thumma man? Ya ce na ji mahaifiya ita ce lamba ɗaya, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya sake cewa na ji mahaifiya ita ce ta ɗaya, ita ce ta biyu, thumma man? Sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma man? Sai wa? Annabi ya ce abuka, sai babanka. Duk wani mutumin kirki, kirki na farko shine ma iyaye zaka nuna kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki ne. Kyawawan ɗabi'unka, kyawawan halayenka, kyautatawarka na dukiyarka, kyautatawarka na murmushinka, kyautatawarka na sakin fiskarka, kyautatawarka na kalmominka, kamewanka daga cutarwanka, iyayenka ya kamata a ce ka fara nuna musu kai mutumin kirki ne. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya yi magana akan kyautatawa, kyawawan ɗabi'u, aiki da kyakkyawan ɗabi'a, idan ya ambaci kansa Allah sai ya ambaci iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye su ne lamba ɗaya. Kasan wani lamba ɗayan budurwarsa ce lamba ɗaya, mahaifiyarsa ba ita bace lambarsa ɗaya. Amma da aka tambayi Annabi a kyautatawa da nuna kula da nuna soyayya da kuma kyautata mu'amala, waye lamba ɗaya? Annabi ya ce mahaifiya. Annabi ya ce sai mahaifinka. To da yawan mutanenmu za ka samu wani abokinsa ya fi amfanarsa a kan mahaifinsa. Abokinsa ya fi amfanarsa a kan mahaifinsa. To yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Kar ka ɗauka kuma kyawawan ɗabi'un, idan ka zan mai kyawawan ɗabi'u, dariya, murmushi, kyauta, alkhairi, isar da dukkan abin da ake buƙata, to shi ma mataki-mataki ne. Wane shi ne lamba ɗaya, daga wane sai wane sai wane. Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me da su ciyar, me da su taimaka da shi. In kuma da su taimakan, mawa da su taimakawa? Kul, Allah ya ce ka ce musu, ma anfaktum, haka ne? Kul ma anfaktum min khairin, haka ne ko? Duk abin da kuka ciyar ko abin da za ku taimaka na alkhairi, Allah zai muku sakamako a kai. Allah ce amma in da ku taimakan, falil walidaini. Allah ya ce a fara da uwa da uba. Kamar tambayan da wancan bawan Allah ya ma Annabi, wa ya fi dacewa ya fi morana, ya fi amfanan kirki na, ya fi morar rayuwata? Annabi ya ce mahaifiyarka.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su.
Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai Tafida Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.